Allah mai rahama mai jin kai, mai sauro, kamar da kake gani daga farfajiyar siyasar Honorable Kabiru Amadu Palace a wannan wata na Nuwamba, a yau muna ƙaramar hukumar Tsafe, inda kuma muna tare da kujerar ɗaya fifikensa wanda yake riƙa masa tafiyar siyasar nan a wannan ƙaramar hukuma da sakatarensa na jam'iyya. Za mu so mu ji menene ya kawo jama'a a wannan farfajiyar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a yau a tafiyar Mai Palace, kuma ya tsarin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai iko akan kowa da komai, wanda shi ya nuna mana wannan rana muka zo wannan gari namu, gari mai alfarma, mai mutunci, mai muhimmanci ga al'umma, garin Tsafe, domin kaddamar da wasu kaya na tallafin abinci wanda Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace ya kawo domin wasu membobi da ke cikin waɗannan karamar hukuma gaba ɗaya wanda muke da mazaɓu 11 su amfana da wannan abincin. Wannan abinci, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi muna tare da shi, muna kaddamar da shi. Akwai kowane mutum ɗaya zai amfana da buhun shinkafa guda 50 kg da kuma taliya katan guda. Nashi ne shi kaɗai aka bashi, ba ce ya je ya raba da wani ba, ce ba kowa komi ba a cikin wannan abin da aka raba. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi kenan, muka saba muna yi a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a zauren majalisa da ke Abuja, Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi domin mu raya ma mutane zukatansu na irin abubuwan da in muka ɗauko abun alherai sai mu zo mu kawo musu. Wannan ma abun ban mamaki ne, ina zaune na kawai na ji Honorable ya kira ni ya ce mutum da mutane guda 120 waɗanda za su amfana da wannan abincin. Haka kawai ya ce min ga abin da ke nan, ce a ba na azana azumi ne muke ajiyewa ba. Honorable ya ce a dai yanzu na azumin ma yana zuwa, ba za a fasa ba. Duk cikin dai iyawa Allah subhanahu wataala muke wannan, kowa yana iya gani, babu haɗi babu komai da irin abin da muke. Kuma tun daga wannan shekarar ta fara mu ne muke gangarowa tun daga Januwari, yanzu ga mun shigo cikin watan Disamba, yau muna biyu ga wata. Honorable yana ƙoƙarin biya ma al'umma kuɗin makaranta. Muka zo muka yi ma yara JAMB, suka ci JAMB sosai, wasu ƙarasa suka biya musu kuɗin makaranta. Muka dawo kuma a gine-gine, muka zo muna gina CBT, muka zo muna gina, muka zo muna gyaran azuzuwa block biyu masu aji shidda a Kuceri. Haka kuma muka gangaro muka zo tsaya cikin SDP, muka yi wani gyara wanda in ma ka je ka diba ko gwamnatin tarayya iyaka ke, saboda mu screening muke yi da tiles ba aure. In ka je ka gani abin da ke na wanda yake babu ƙarya daga ciki, wanda duk zai je ya gani ga naune ga yanan jiyau ga fili, babu wani abu da za a ɓoye a ciki. Haka kuma aka gangaro da girma gwamnati ya kaddamar da ba da motoci na Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace kan mota guda 100. Tashin farko kaddamar da wani da mai girma gwamna ya yi, mutum 37 aka ba mota take yanke. In ba dan da muka samu rudanin zuwa ƙaura ta kudu wajen dan majalisar nan da ya zo nuna mana mahaukaci ne mai ƙaramin kai, to ai da mun daɗe da wuce wurin. Wannan abu ya zo dan girgiza mutane. Yanzu haka muna da motoci tattare a cikin gida waɗanda da ikon Allah bani tunanin wannan watan da muke ciki zai ƙare wasu ba su amma da shi ba, da motoci da mashina har ma da kekun ɗinki duk suna da ma'aji. Shi abinci a Honorable Kabiru Ahmad Palace ba magaya ake yi. Jiya mun yi a Gusau, an ba mutum 153, yanzu ga muna Tsafe za mu ba mutum 110. Haka kuma bayan ƙarfe 2 ɗin nan yanzu yau na rana za mu je kuma second batch a Gusau, za a ba mutum 160. Sannan za a sake dawowa kuma Tsafe, za a ƙara zakulo waɗansu mutane jajirtattu waɗanda suke ta ihun nan suna ta ce mai girma gwamnati su dai har yanzu wani abu bai kawo gare su, wani abu bai kawo gare su. Ƙarƙashin jagorancin wani Kabiru Ahmad Mai Palace muna ɗan downgrade ɗin irin wannan pressures ɗin da suke yin yawa na cikin al'ummar mu na jam'iyyar PDP. In dai mun san kai kayi PDP, to ko da ba mu kai ba, mu PDP muka so kai tun daga mai girma gwamna, shugaban ƙasa, har mu dawo ga kansila, kuma haka muke da ita cahira ma ba ta da bare in aka zo na waje ga hili take ga nan PDP muka bugo from A to Z. Haka kuma 2027 da ikon Allah haka za mu dora da yadda Ubangiji.
Su wane mafi yawan mutanen za su amfana da wannan abinci a yau?
Alhamdulillah, waɗanda za su amfana da wannan abinci akwai duka waɗannan waɗannan namu da muke da su guda 11. Akwai jajirtattun mutane da aka tuntulo su duk daga waɗannan watu waɗin, aka ɗauko ko ina mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar ga waɗanda watu waɗin da muke da su. Sannan kuma akwai abin nan hakimai waɗanda da uwayen ƙasa muke ta dilin da su muna ba su, sai muka ɗauko hakimai daga cikin su suna cikin waɗanda za su amfana. Uwa ba gudu ba, akwai 'yan midiya na gidan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace jajirtattu tun 2019 ake tare da su, har yanzu suna nan ciki kuma za su amfana da wannan abincin da ake gani. Sannan akwai steering committee na gidan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, za su amfana da duk wani abincin da kuke gani. Wasu daga cikin su ma har da manya-manyan kuɗaɗe tun daga 200,000, 100,000, 70,000, 50,000, 40,000, 30,000, mafi yawancin karanci naira 20,000 wasu za su amfana da su a matsayin kuɗin cewa ne bayan an ba su waɗannan abincin da za su wuce da shi zuwa gida.
Taliya ba ta zaɓe, Kuma mutane suna ta mamaki, har yanzu ana siyasar rabon abinci. Za mu ce wannan don siyasa ne ake don a samu zaɓe, ƙuri'u su taru, ko don
Ƙasar ce kuka rikita. Tun 1999 ake ce mutane buge bagiro a kwato roba, ake cin su da burar tsumma. Shi yasa yanzu mu kuma da muka zo kafin a kai ga zaɓen, shine muka ga ya dacewa gare mu bari tun yanzu. Mu ai tun da muka fara muna ba da abinci saboda muhimmancin ciyarwa, sanin muhimmancin ciyarwa. Kai ma ka sani shehin malami ne, Allah ya ce an fi kunu ma razaqnakum, ka sani min qabla an yati bayyana la bayyana fi
Yawmul la bai'u fihi wala khullah.
Aka Alqur'ani faɗa mana cewa tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗauka daraja ɗan adam. Duk wanda ya san muhimmancin al'umma yana ɗauka abinci yana ba su, shi kuma wallahi ba zai wulaƙanta ba, ba zai kuma zai rasa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan fikira wanda Allah ya ga dama ya ɗauka ya ba Kabiru Ahmad Mai Palace da kuma al'umma da in suka faɗa mashi yana ji. Ya gano wannan abu yana ɗaya daga cikin muhimmancin da za ta fito da mu kahin a kai ce muna taliya ba ta zaɓe. To mu ba da taliya dan ai zaɓe ba, mu muna badawa ne da sunan ihsani kahin a kai lokacin da za mu nemi kai mana wani abu. 2023 ba mu nema ba, al'umma suka kewaye mu suka yi dandazo, muka zo tun ana zagin mu aka dawo yanzu kullum kira ake, wai yaushe zaka dawo ne, wai yaushe zaka dawo ne, wai yaushe zaka dawo ne. Me ya jawo haka nan? Kana kyautata ma al'umma ka ta hanyoyin da ta dace ana kyautata musu.
Dole su za su yi korafi su ce ba su samu ba.
Dole ne.
Menene albishir da za ka yi musu?
Albishir ɗin zan musu, su yi haƙuri. In dai ana rabawa, in dai ana rabawa, kuma mu muna zauna a cikin dare muna cracking ɗin bread ɗin, to da ikon Allah zai kai ga duk waɗannan waɗanda ke more tsoron nan da ya tafi Ubangiji. In dai Kabiru zai nemo ya sanyo mu ciki, to mu kuma za mu kai shi inda ya kamata a kai shi. Yanzu haka nan ma akwai mutanen da tun 1990 na san su suna zaɓe kuma suke cikin jam'iyyar PDP, amma babu wanda ya taɓa kai su aka taɓa ɗaukar wannan ko da taliya ba ta zaɓe a ba su ba a ba su ba. Amma mu cikin yadda Allah da iko ne mun zaƙulo su, mun hito da su, mun kawo su nan wurin, za a ba su buhun shinkafa tare da kuma katon ɗin makaroni su tafi da shi. Ina jin shine first batch ɗin abin da suka taɓa samu, abin da ya tasan wajen ₦100,000 a siyasance. Kasan waɗanda irin waɗanda mutane ba abin da za a bari ba. So amma wani lokaci ana iya mantawa da su saboda abubuwa da suka yawa. So mu a iya alƙawarin da muka ɗaukan mu Allah, in dai za a ba mu dama mu zaƙulo mutane, to irin waɗannan mutane za mu riƙa faranta musu rai, domin mu ma muna buƙatar Allah ya faranta mana rai gaba kaɗan zuwa gaba kaɗan nan zai ƙara shiga cikin al'amarin mu kuma a ci gaba da abin da aka dace da shi da ikon Allah.
Ga wani muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya yi maka ko?
Jawabin babban coordinator na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe kenan aka saurara, wato Alhaji Babangida Jakada, wanda yanzu haka za a fara ƙaddamar da wannan shiri. Insha Allah kowa za a fara rabon waɗannan kaya ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kamar yadda kuke gani, gasu nan komi dai ya kankama yanzu gaba ɗaya za a fara wannan aiki insha Allah. Yanzu ba da daɗewa ba za a fara wannan rabon kayan insha Allah rabbi.
Za mu kai muku
Okay. A kamar yadda kuke gani dai komi kusan in ce ya kammalu. Yanzu abin da kawai ya rage a fara shine wato rabon waɗannan kaya da ikon Allah, wanda yanzu shi babban coordinator na garin Tsafe, Alhaji Babangida Bazukson, Alhaji Babangida Jakada, afuwan, na ji Alhaji Babangida Bazukson, to muna fata Allah sa ya zama Alhaji shi ma. Alhaji Babangida Jakada, insha Allah ya je yanzu ya da kammala sauran shirye-shirye domin a dawo a ci gaba da gudanar da rabon waɗannan kaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna ɗan fuskantar matsala ta network. Insha Allahu rabbi za mu dawo da an fara rabon abincin nan mu kawo muku shi kai tsaye da yardar Allah. Duba da matsala ta network, yanzu za mu je ma mu ƙara samun stable network domin yadda idan an fara ba magana tsaya insha Allah.